Sannan kuma ina so ka sani, wannan rigingimu da ya faru na cikin gida, har wasu suke jin za su iya butulci, to su yi misali da irin su ɗan Aguro, irin su Takai, irin sauran duk gasu nan ma dai da ɗan gwani kowa san a garin nan yanda ake bin jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso haka ake bin sa. Yanzu fa su ne abin tausayi. Duk wanda zaka gina, duk gaba ɗaya 'yan siyasa da suke jihar Kano, idan ka duba duk wanda yake jin shi gwaska ne ya isa, zaka ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine silarsa, shine asalin ɗago shi daga ƙasa zuwa sama.
Amma jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Abba
Kuma ina godiya ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran arziki, adalin jagora, jajirtaccen jagora, jagoran da yake sadaukar da farin ciki da jin daɗi domin jin daɗinmu da farin cikinmu. Ina godiya adalin jagora da irin yadda kai min ta'aziyya, kai min ka jajanta mini rasuwar mahaifina da na samu. Alhamdulillahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da zan ce da kai sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan ina godiya ga zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ɗan gidan girma, mai halin girma, ɗan dattijo wanda ya gaji mutunci da daraja da mutuntaka tun daga asalin tsatson gidansu zuwa kan jagora ubanmu, babanmu, jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu abin da zan ce da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, muna godiya, musamman mazaɓata ta Tamburawa, yadda ka karrama mu, ka girmama mu, ka mutunta mu, ka rama mana farin ciki da alkhairi da alkhairi. Dama kai mutum ne wanda yake rama ƙauna da ƙauna, wanda yake rama soyayya da soyayya, wanda ya san mutunci, ya san daraja. Ɗan gidan girma ne kai, ɗan gidan girma ne kai, mai halin girma, wanda ya gaji girma da mutunci tun daga asalin gidan iyayensa. Don haka babu abin da za mu ce mu al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman mazaɓata ta Tambura, musamman kuma ni da ka taka da ƙafarka a matsayinka na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ka taka har cikin gidan iyayena, ka zauna, ka je ka jajanta mana da iyayena da 'yan uwana da abokan arzikina da mabiyana na siyasa da mabiyana na family da sauransu. Babu abin da za mu ce da kai sai dai mu ce da kai Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ji daɗi kuma mun gode. Dama haka ake son halacci. Idan kana tare da mutum yana ƙaunar ka, duk abin da ya same ka na farin ciki ya taya ka ku yi farin ciki. Idan abu ya same ka na jajantawa, ya zo ya jajanta maka. Wannan shine asalin ƙauna. Ba a rama ƙauna da komai, dama sai da ƙauna. Don haka na ji daɗi, alhamdulillahi. Sai sa ina cikin jaje ma bai kamata a ce na fara fitowa na yi magana a rediyo ko a wani talabishin ko a yanar gizo-gizo ba, sai alhamdulillah sai na samu dan tseko. To duk da dai mu musulmai ne, an san mu da tawakkali kuma da tauhidi. Yara ƙanana ma su rasa iyayensu sun haƙura, musamman ballantana mu da ma mutum ya san yadda zai yi. Ina roƙon Allah ya mana jagoranci a cikin wannan maraici namu. Sannan ina ƙara gode maka mai girma gwamna, kuma al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, babu abin da za mu ce da kai sai dai mu ce da kai Allah ya saka da alkhairi. Ina roƙon Allah duk mutumin da yake bin ka da wata muguwar manufa ko kuma wani mugun sharri ko kuma wani mugun makirci ko wata abu nasa da ya ɗauka ya ƙudura a cikin zuciyarsa yake maka kulumboto ko zagon ƙasa, Allah Ubangiji ya tattara abinsa ya mayar masa kansa. Duk mutumin da yake zaune da kai ba da zuciya ɗaya ba, ko yake ƙarƙashin ƙasa yana wani kulumbotansa, Allah ya tattara ya mayar masa kansa.
Yayin da ake wannan yanayi, Kuna cikin alhini, kuma iya cewa ɗaya ɓangaren mu ma daga nan mun yi miki fatan Allah gafarta masa.
Domin kai zuciyarka ɗaya kake zaune da kowa lafiya. Gaskiya ne. Na gode.
Allah ya sa ya huta.
Ina godiya.
A fagen kuma na siyasa, iya cewa an ji wannan ƙura fa da ta taso ta ci gaba da tarnike ɓangarori da dama, musamman da gwamnatin taku. An jiyo Kano ta Kudu ma ta fara jijjiga.
Ai shine na gaya maka ni wannan ma bana buƙatar jinta, na ba su bashi. Abin da isa na ce na ba su bashi, duk mutumin da yake jin shi ya iya butulci a siyasa ko yana so ya butulci a siyasa ko.
Ko yana ganin wani yayi butulci a siyasa, to izina ga 'yan baya. Idan butulci a siyasa mutum yake so, to i duba duk ilahirin waɗanda suka yi butulci a siyasa, i ga me suka zama.
A cewa ake wanda kuke misalin da shi gani ake nasara yayi, tsohon gwamna Dr.
Shi kuma jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso shakundin
Abdullahi Umar Ganduje, an ce yanzu haka shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ba kya gani ci gaba da ya barku?
To wane shugaban jam'iyyar APC na ƙasa? Ni ba na son mutum idan zai magana izirari. Ni ban na tsaya a magana, in zan magana nakan tsaya in faɗi gaskiya. Ka ce shine kantomar jam'iyyar APC ne yanzu. Kantoma ne. Ai riƙon ƙwarya daban, Shugaban jam'iyya zaɓaɓɓe rantsatse daban.
Shine mai faɗa a ji a matakin jam'iyyar na ƙasa.
Wannan kantomanci ne, riƙon ƙwarya ne. A yau za a iya zuwa a yi zaɓe kuma a karɓa kujera, a zaɓi cancanta. Tunda Allah ya sani shi bai cancanta ya zama shugaban jam'iyyar APC ba. Sannan kuma ina so ka sani, wannan rigingimu da ya faru na cikin gida, har wasu suke jin za su iya butulci, to su yi misali da irin su ɗan Aguro, irin su Takai, irin sauran duk gasu nan ma dai, wanda lokaci ba zai bani dama in zauna ina zano sunansu ba.
Amma su sun ce da jagoran ku suke misali ai.
A yi misali da irin su Rabi'u Suleiman Bichi, ka yi misali da irin su Aminu Dabo, su yi misali da irin su wannan Ɗanburam, su yi misali da irin su Ubangida na Yusuf Bello Ɗanbatta, su yi misali da gasu nan da sauransu.
Shi ma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Jagoran ku fa suke kalla a matsayin madubi.
Duk gasu nan da suka butulci, su ɗan Gwani.
Sun ce shi ma a baya wannan nasarori da ya yi, ya ci gwamnatinsa ya ƙara aka yi dawo dawo.
Yanzu ɗan Gwani daga ɗan Gwani ya koma ɗan Gwana, saboda ba dan komai ba, da ɗan Gwani kowa san a garin nan yanda ake bin jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso haka ake bin sa. Yanzu fa sunansa ma idan ba zance ya kama ba, ba a faɗa.
Amma Hajiya Aisha, jagoran kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, shi waɗannan mutane fa suke kalla a matsayin madubi, kuma da shi suke misali da cewar shi ma bai ci nasara ba sai dai tsaya da kafafun nan nasa.
A'a, jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso tun da iso ma a rayuwar duniya a cikin nasara yake. Jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso tun da ya somu, tun daga kankantarsa zuwa girmansa a tarihin rayuwarsa a cikin nasara yake. Ai dama shi jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso ai tun da yake mikiya ne mai hangen nesa. Duk irin waɗannan abubuwan ya san za su zo. Kuma ya san za su faru.
Kada a ce fa kin yi manta.
Magana ce ta gaskiya, magana ce ta jagora. Gani ba ban taɓa tausaya jagora ba, saboda na san cewar jarumi ne, jajirtacce ne, ɗan gwagwarmaya ne, zuciyarsa ɗaya. Wallahi idan sun kai su 10,000 suka tara wa jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi duk sai ya haɗe su.
Amma kamar ya baki taɓa tausaya masa ba?
Saboda dalili na shine su ne abin tausayi. Duk wanda zaka gina, duk gaba ɗaya 'yan siyasa da suke jihar Kano, idan ka duba duk wanda yake jin shi gwaska ne ya isa, zaka ga jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso shine silarsa, shine asalin ɗago shi daga ƙasa zuwa sama.
Amma an ce ba
Kuma idan suka girma suka gira, ba fa yau jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso yake ranan 'ya'yan burburi ba.
Kano ta Kudu an ce sai da aka zo aka tallafa muku sannan kuka yi nasara a ɓangaren faɗuwa kuke ta yi a baya.
Ya daɗe ina renon 'ya'yan burburi. Oho, ko Kano ta Kudu an tallafa mana, ko Kano ta Kudu ba a tallafa mana ba, kowa dai jagora shine silarsa. Kuma ba wanda ya samu nasara sai da jagora. Ba kuma wanda yake jin shi ya isa zai iya takara ko zai iya cin zaɓe sai ya jingina da jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso?
Amma me yasa ba kwa so wasu su ma su zama waɗannan jagororin ne?
Kuma jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso nan shine dai yau, shine gobe, kuma da yadda Allah shine jibi.
Me yasa ba kwa so wasu su ma su zama jagororin nan musamman a yankunan su?
Kuma gata ma shi Allah ya yarda. Ta baki aka yi ba, ko su zama jagorori ko kar su zama jagorori, ai yaro ba ya ɗaukar jinga sai tare da manyansa. Duk mutumin da yake jin zai iya korar yaƙi ba da gudunmawa ba, Allah ya ba mu alheri. Jagora da Rabi'u Musa Kwankwason dai shi ɗin ne dai, kuma shi ne dai, kuma farin jininsa da kwarjininsa da ɗaukakarsa da mu'ujizarsa ita ce ake jingina da ita a yi nasara. Kuma duk mutumin da ya bar jagoran ko ya yi nasarar, ka bibiye shi ka je yana jin daɗin rayuwarsa ko yana jin daɗin zuciyarsa.
Amma kar fa wasu ce to shi jagoran waye jagoransa wai?
Ba wani zancen kwanciyar hankali ko jin daɗin rayuwa. Jagora ai yana da jagorori da yawa.
Su waye jagororin nasa?
Ai shi mutum ne wanda yake da mutane masu bashi shawara da kyau. Ai ba sai na fito na gaya maka na cewa ne jagoran jagora ba. Ai jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu ɗariƙa Kwankwasiya na duniya baki ɗaya yana da mutane aƙilai, adalai, masu hankali da zurfin tunani waɗanda suke bashi shawarwari na gaskiya. Kuma shi isa zaka ga kullum tsarin sa akan gaskiya da riƙon amana tarbiyyar su take kasance.
Amma shi ma yana da oga kenan?
Sannan kuma ina so su sani, Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano mu, ba zai taɓa yi wa jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso butulci ba. Mutum ne wanda ya ɗauko tarbiyyar su ta siyasa tun daga aiki da suka fara na gwamnati, suka taho da tsarin su da tarbiyyar su, suka zo suke abin su akan tsari cikin rufin asiri, cikin gaskiya da riƙon amana. Kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan mu, mutum ne wanda ya saba gidansu ba su gaji butulci ba.
Amma wai me yasa kuke fassara wannan abin da magana butulci ne?
Basu gaji butulci ba. Kuma don haka ba Alhaji Abba Kabir Yusuf in za su shekara 1000 suna so su kawo masa rudani a cikin kwakwalwarsa, wallahi dukkan waɗannan tarkacen cakuri cicin da kake gani, wallahi ba na zai iya nasara a kansa.
Wai me yasa kuke fassara shi da butulci saboda an fito an gaya mara gaskiya da kuma hannunka mai sanda.
Iya gaya masa. Butulci ne mana. Yanzu misali mutumin da i maka sila a cikin mutane sama da 200 misali da suke gindinsa, I duba, i bincika, iga kamar kai ne zaka iya mai adalci, zaka iya riƙe masa amana, kai ne zaka iya zaman masa jigo, kai ne zaka iya gada ayyukan alkhairi, kai ne zaka iya tsaya ka kwatanta irin adalcin da ike so yi wa al'umma a jihar mu ta Kano da Najeriya baki ɗaya. Idan kuka ice zo ka tafi, sai kuma wasu cakuri cikin mutane waɗanda ma gaba ɗayansu dukkansu babu wanda ya ci zaɓe a tsayin kafarsa sai da jingina da jikin jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko ina mai tabbatar maka, a cikin waɗanda suke furucin suna tare da Abba ba sa tare da Kwankwason, akwai wanda a yanzu haka mazaɓarsa ma da yake ciki ta yi tur da shi, ta rubuta takarda, ta nisanta kanta da shi, ta tabbatar wa da duniya cewa shi kaɗai ya tafi. Sannan ɗaya kuma 'yan mazaɓarsa da local government ɗinsa ina ji suna kukan Allah wadarai da tur da shi, domin yana zaune da su tsawon shekarar da aka yi ɗaya da rabi ana mulki, bai amfana musu komai ba, babu abin da ya musu, sai haka kawai ba gaira ba dalili. Wai yanzu ya sa kafa zai tsallaka katanga, shine aka ɗauko tsabar kuɗi, naira ba dala ba, ba euro ba, ba saifa ba, wai aka zo ana mimmiƙa musu ɗari da kwabo.
Ma ba kya gani Wannan ita ma ba nasara ce ba?
saboda kawai an maida mu awaki. Da an ci maka mutunci sai a zo a ɗibi tsaba sai a watsa maka, inda kaji ne Hausawan mu sai su fito su tsinta.
Cewa kai a baya ba a ganin sai yana irin wannan ma ai nasara ce.
babu wanda Babu wanda zai tsallaka katanga daga ɗariƙar arziki, ɗariƙar mutunci, ɗariƙar Kwankwasiya, gidan daraja, gidan masu daraja, je ibi ku waccan tafiyar da babu komai a cikinta sai da na sani, sai kaico, sai ladama, sai Allah ya tsawwaƙe. Babu wani mutumin da zai ɗauki ƙafarsa daga ɗariƙar Kwankwasiya zuwa ɗariƙar APC. Idan kun tafi, to ku je ku nemi abin da ya kai ku, shine dama 'yan tsallake-tsallake sana'ar ku ne, yau kuna nan, gobe kuna nan. Allah ya ba mu alheri. Ina amfani da wannan dama in godewa mutane masu daraja, mutane masu mutunci, 'yan Kwankwasiya da dai dukka wasu ma daga cikin sauran fatuttuka sun zo min ta'aziyya. Ta'aziyya ba siyasa ba ce, don haka nake godewa al'umma duk da suka san sun taka gidanmu domin su yi mini jaje. Allah ya saka musu da alkhairi, musamman kwamishinan ruwa Ali Haruna Makoda, Allah ya saka maka da alkhairi. Dama dan gidan girma ne kai, alhamdulillahi, wanda ya gaji mutunci yake rama alkhairi da alkhairi. Haka kuma kwamishina Namadi Dala, wanda ya ci Dala, ya mamaye Dala, ya inganta matasan Dala. Kwamishina Namadi, babu abin da za mu ce da kai sai dai mu ce da kai Allah dai Ubangiji ya sa gaba dai gaba dai gaba tafi haka. Allah ya saka wa mai girma MD Karota da alkhairi. Akwai kwamishinan ma'adanai Hamza, Allah ya saka maka da alkhairi, ka taka har cikin gidanmu. Kwamishiniyar mata Hajiya Aisha Lawan Saji, Allah ya saka miki da alkhairi. Haka kuma kwamishiniyar al'adu, alhamdulillah, mahaifiyata Hajiya Ladidi, Allah ya saka miki da alkhairi. Akwai kwamishinoni da dama da lokaci da ba zai bani dama na zauna in zagayo sunansu ba, musamman kwamishinan lafiya da tun a harkar lalura kwamishinan lafiya yake ba mu gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Kwamishinan information Baba Dan Tiye, ya rabu samawati, ina roƙon Allah ya saka maka da alkhairi da irin jajircewa da gudunmawa da riƙon amana mai girma gwamna da kake, da kuma ta'aziyya da aka tako aka zo mini, da sauran MD MD kala-kala, da chief chief, da DGs, da sakatare, da daktocinmu, da jam'iyya, da Daɗi Sunusi Siraja, Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkan ilahirin mutanen da suka tako kafarsu, mazansu da matansu, suka shigo gidanmu domin su jajanta mini rasuwar mahaifi da na rasa a wannan lokaci, ina godiya kuma ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Haka mai girma Sanata Kawu Sumaila, al'ummar ka sun zo, Allah ya saka da alkhairi, sun wakilce ka a wannan ta'aziyya kuma sako ya zo, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka kuma mai girma Sanata Rufa'i Hanga, al'ummar ka sun zo sun wakilce ka, Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara godiya, duk da lokaci ba zai bani dama ne zano sunayen ku ɗaya bayan ɗaya ba ko kuma na kwatanta, lokaci ba zai bani dama ba, sai dai in ce ina muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina amfani da wannan dama ina cikiyar ɗan majalisa ta na constituency ɗina na Dawakin Kudu da Warawa, Barista MB Hassan. Ina amfani da wannan dama ina roƙon 'yan majalisar dattawa, 'yan majalisar tarayya ne da 'yan majalisar dattawa, sanatoci da kuma 'yan majalisun jiha, da su taimaka su ganganta, su zagaya, su nemo mana shi, domin tun da ya tafi ba mu san a inda ya tsaya ba, tun da muka aike shi ba mu san a inda ya tsaya ba. Don haka muna cikiyarsa kuma muna neman a nemo mana abinmu a dawo mana da shi gida, domin tun da ya tafi ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba.